Bismillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa musulmi, barkanmu da kasancewa a cikin wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa domin ci gaba da yin bayanai waɗanda suka shafi sufanci da kuma sufaye, domin bayyana wa mutane asalin hakikanin abin da ake kira sufanci. To malam ya fara, an yi karatu ɗaya, biyu, yau za a yi karatu na uku insha Allahu ta'ala. Taken wannan karatu kuma shine karamomin malaman sufaye daga cikin littattafansu. Muna roƙon Allah maɗaukaki ya datar da malam a cikin ababen da zai faɗa a cikin wannan karatu, ya kiyaye shi daga zamiya, kuma Allah maɗaukaki ya sa ya lazimci adalci da kuma tafarki na ma'abota ilimi kamar yadda muka san shi a kai. Tafaddal ya Sheikh.
طيب، الحمد لله والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa musulmi, ina mana fatan alkhairi, ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu da faɗin gaskiya da kuma aiki da ita. Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya sanya mu cikin bayinsa managarta. Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu cikin waɗannan ayyuka waɗanda suka shafi karantar da al'ummar musulmi haƙiƙanin addinin musulunci da kuma kira zuwa ga musulunci ingantacce da kuma ingantacciyar aƙida. A ‘yan uwa musulmi, kamar yadda kuka gani an rubuta, in Allah ya yarda wannan karatu namu yau zai kasance magana ce game da wani babi mai mahimmancin gaske cikin babuka manya-manya da sufaye suke wasa da hankalin musulmi a cikin waɗannan babuka. Wannan karatu namu baki ɗaya yau za mu sanya shi ya kasance abin da ya shafi karamatul auliya. Wai menene alkaramat? Me ake kira karamar waliyai? A sufaye suna wasa da abin da ya shafi karamatul auliya kamar yadda 'yan uwa kuka sani. Sufaye babu shakka sun ɗauki wannan babi a matsayin babbar ƙofa da suke amfani da ita wajen rikita al'umma da yawa daga cikin wannan al'umma ta manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. An samu rikici gaskiya a abin da ya shafi wato alkaramat, karamatul auliya. To abu na farko yan uwa musulmi shine ina so zan karanto wata magana ta Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah don tabbatar mana da cewa yin imani da karamomin waliyai wannan wani ginshiki ne daga cikin ginshiƙan aƙida ta Ahlus sunna. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah alaihi rahmatullah, Allah ya ji kansa da gafara, ya tabbatar da cewa al-imanu bi karamatil awliya aslun min usuli ahli sunnati wal jama'a. Yin imani da karamomin waliyai wannan ginshiki ne mai zaman kansa cikin ginshiƙan aƙida ta Ahlus sunna. A Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah yake cewa cikin wannan littafi Majmu'ul Fatawa na Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, shafi na 156. Shafi na 156 kenan. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah yake cewa at-tasdiqu bi karamatil awliya, Ya ce wa min usuli ahli sunnati wal jama'a. Ibn Taymiyya cikin wannan littafi, na ce muku juz'i na uku kenan, mujalladi na 3, shafi na 156. Sheikhul Islam Ibn Taymiyya yake cewa wa min usuli ahli sunnati wal jama'a, ya ce yana daga cikin ginshiƙai na aqida ta ahli sunna at-tasdiqu bi karamatil awliya, suna gazgata karamomin waliyai, wa ma yujri Allahu ala aydihim, wa ma yujri Allahu ala aydihim min khawariqil adat. Suna gazgata duk abin da Allah subhanahu wata'ala yake gudanarwa a hannun waliyai min khawariqil adat, na abubuwa waɗanda suka ci karo da al'ada, abubuwa waɗanda suka saba wa abin da aka saba da shi a wajen mutane, abin da wanda ba shi aka saba ba. Fi anwa'il ulumi wal mukashafat wa fi anwa'il qudrati wat ta'sirat kal ma'thuri an salif al umam fi surati al kafi wa ghayriha wa an sadri hadhihi al ummati min as-sahabati wat tabi'in wa sa'iri quruni al ummati wa hiya mawjudatun fiha ila yawm al qiyamah. Ibn Taymiyyah yake cewa daga cikin ginshiƙai na aƙida ta Ahlus sunna sun yadda cewa waliyai suna da karamomi. Ina fata muna fahimta yan uwa musulmi. Waliyai suna da karamomi, wannan ginshiki ne cikin ginshiƙan aƙida ta Ahlus sunna. Mun yadda, mun yi imani cewa Allah subhanahu wata'ala yana sanyawa waliyai karamomi don Allah subhanahu wata'ala ya girmama su da wannan, ya fifita su cikin ‘yan uwansu muminai. To idan haka ne ‘yan uwa musulmi, ya kamata mu san wani abu mai mahimmancin gaske. A Sheikh Salihul Fauzan da ya zo ƙarƙashin wannan magana ta Ibn Taymiyyah, da ya zo ƙarƙashin wannan magana ta Ibn Taymiyyah, bayan ya kawo maganar sai yake cewa wa karamatul awliya'i haqq, ya ce karamomin waliyai gaskiya ne, ya ce karamomin waliyai gaskiya ne. Yace wa qad dalla alaiha alkitabu was sunna wal atharu almutawatiratu an as-sahabati wat tabi'ina. Yace da littafin Allah da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da maganganun malamai da ijma'in wannan al'umma sun tabbatar da cewa waliyai suna da karamomi, kuma sun yi imani, waɗannan dalilai sun wajabta yin imani da cewa lil awliya'i karamat wa annal imana biha min usuli i'tiqadi ahli sunna. Kuma imani da karamomin waliyai yana daga cikin ginshiƙan wato aqida ta ahli sunna. A ‘yan uwa musulmi, abin da nake so in yi mana bayani a yau shine za mu faɗi wasu aƙidu guda tara na sufaye. Cikin waɗannan aƙidu guda tara za mu gane cewa sufaye sun saɓa wa littafin Allah, sun saɓa wa sunnar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam cikin abin da ya shafi imani da karamomin waliyai. Sufaye sun saɓa wa wannan. Sufaye sun saɓa wa imani da karamomin waliyai cikin wasu munanan aƙidu da suke da su guda tara. Za mu kawo waɗannan kurakurai na sufaye guda tara, za mu faɗe su, za mu bayyana su, za mu kawo dalilai da za su warware su insha Allah azza wajal. Abu na farko daga cikin waɗannan usul na sufaye waɗanda suka ci karo da littafin Allah, suka ci karo da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shine sufaye suna da aƙidar cewa la farq baina karamatil awliya wa mu'jizatil anbiya. Sufaye suna da aƙidar cewa wai ba bambanci tsakanin karamomin waliyai da kuma mu'jizozin annabawa. Sufaye suna ganin ba bambanci. Shi yasa ma suna da wata ƙa'ida suna cewa kullu ma jaza an yakuna karamatan, an yakuna mu'jizatan li nabi, jaza an yakuna karamatan li wali. Za ku ji yaran nan suna maimaita wannan maganar.
Suna cewa ai ka'ida ta ce kullu ma jaza an yakuna karamatan li wa an yakuna mu'jizatan li nabiyyin jaza an yakuna karamatan li waliyyin. Duk abin da ya inganta zai iya zama mu'jiza ce ga wani annabi cikin annabawa, to wannan abu ya halatta ya zama karama ce ga waliyai cikin waliyai, ya ta zama karama ce ga wani waliyi cikin waliyai. To ƴan uwa musulmi, akan wannan gaba, kafin mu kawo maganganun malamai da za su yi musu raddi kan cewa laisa kullu ma sahha mu'jizatan li nabiyyin yakunu karamatan li wali, ba komai ne da ya zama mu'jiza ga annabawa kuma zai tashi ya zama karama ga waliyai ba. Wannan abun ba haka yake ba. To amma kafin mu shiga nan, ƴan uwa, ina so zan ba ku misalai na karamomin waɗannan sufaye ko shehunan sufaye da suka kawo cikin littattafansu a matsayin aƙidin da suke da su cewa waɗannan abubuwa sun faru ga sufaye, kuma waɗannan abubuwa karamomi ne ake lasafta su cikin karamomin waɗannan sufaye. ‘Yan uwa, ga wannan littafi mai suna wato at-Tabaqatul Kubra, wanda shi littafin asalinsa sunansa Lawaqihul Anwar fi Tabaqatil Akhyar, na shi wato Abdul Wahhab ibn Ali Ash-Sha'rani, wannan babban shehi cikin shehunan ita ɗariƙa ta Shazaliya kenan, Alƙadiriyya. A ‘yan uwa, kama yadda muka faɗa a karatunmu da ya gabata cewa Ali Harazimi cikin farkon Jawahirul Ma'ani ya kawo magana daga cikin wannan littafi mai suna At-Tabaqatul Kubra. Ali Harazimi yana fara Jawahirul Ma'ani a shafi na 9. Ali Harazimi ya shiga cikin Tabaqatul Kubra ya ɗebo wata magana kusan shafi 3 ya zuba ta nan cikin Jawahirul Ma'ani. Sannan mun buɗe wannan littafi shi ma ba ku manta ba, shine Kashiful Ilbas kenan an faidati Al-Khatm Abil Abbas na shi wato Ibrahim Inyas. Shi ma mun karanto inda Inyas ya tabbatar da cewa shi wannan Sha'rani ɗin malaminsu ne, domin a daidai kan shafi na 186 Inyas yana cewa ƙala Sha'rani faslun ƙala Sha'rani fi lata'ifil minan ma nassuhu wa lam tazal tariqul qaumi azizatan fi kulli asrin, zuwa ƙarshen maganar. To kun ga yan musulmi, mun tabbatar da cewa da Ali Harazimi da kuma wato Ibrahim Inyas da Shehu Tijjani din sun yarda da cewa wato shi Abdul Wahhab Sha'rani malaminsu ne kuma jagora ne cikin jagororinsu. To abin da za mu yi a nan yan uwa musulmi shine za mu shiga cikin wannan littafi na shi Ash-Sha'rani ɗin nan da suka tabbatar mana da cewa malaminsu ne, shehinsu ne, kuma littafinsa At-Tabaqatul Kubra littafi ne ingantacce. To bari mu shiga mu ga karamomin da suke cikin wannan littafi. Bari mu shiga mu ga karamomin da aka rubuta cikin wannan littafi don mu yi ƙoƙarin mu fito da abubuwan da suke ciki. A ‘yan uwa musulmi, da Allah ku bi ni a hankali, mu yi haƙuri yau don za mu ba abin daki-daki, za mu ware abubuwan yadda za su fito fili, daga nan sai ku fahimci yadda muka tsara karatun zai kasance. A ‘yan uwa musulmi, ga wata karama ta farko wacce za ku gane waccan ƙa'ida da muka ambata, cewa su sufaye suna da ƙa'idar cewa kullu ma jaza an yakuna karamatan, kullu ma jaza an yakuna mu'jizatan li nabiyyin fa innahu yajuzu an yakuna karamatan li waliyyin. Wannan ita ce ƙa'idar da suka gindaya, wannan ita ce wato abin da ko a ce dokar da suka kafa su a tsakaninsu. Wai duk abin da ya tabbata cewa mu'jiza ce ga waliyai, to zai mu'jiza ce ga annabawa, to zai iya zama karama ce ga waliyai. To ƴan uwa musulmi, ga misali nan a juz'i na 2 a shafi na 109, ga wata karama mai ban al'ajabi, shine wai shehin yayi kisa.
Wannan kisan da shehin ya yi, shi Abdulwahab Sha'arani ya rubuta a matsayin karamar shi wannan shehi. Me karamar shi wannan shehin? Shine ya sa hannu ya yi kisa, ya kashe wani bawan Allah. Wannan kisar da shehin ya yi aka rubuta ta a matsayin wato ita ce karamar shi wannan shehin. An dudduba ba a samu wata karama da za a rubuta ba sai kasancewarsa ya yi kisa ɗin. To mu duba juzi'i na 2 shafi na 109 cikin wannan littafi a Tabaqatul Kubra. Juzi'i na 2 shafi na 109. A ‘yan uwa musulmi, ga shafin nan, juz'i na 2 shafi na 109. Wannan shehi shine mai suna a Sheikh Al-Arifu Billah Sayyidi Ali Al-Muhalla radiyallahu anhu wa rahima. Kana min rijalillahi al-ma'duda wa kana radiyallahu anhu yabi'u samak. Yana sai da kifi. To ba matsala dan yana sai da kifi, amma bari ku ji karamar tasa wacce mu muke da matsala da ita. Yace wa ankara alaihi marratan qadin fi Dimyat. Wani shehi yayi masa inkari a wani gari da ake kira da suna Dimyat. Shehin da yayi inkarin wani abin nan alkali ne a garin. Wa qala lahu ma madhhabuka ala wajhi al-inkar kenan. An ce wa shi shehin nasu me mazhabarka, kama ana masa inkarin abin da yake yi. Fa qala hanashi, wai shi mazhabarsa sunanta hanashi. Kusan wata mazhaba hanashi? Yace summa nafakha ala alqadi fa idza huwa mayyitun. Kawai sai ya buɗe baki yayi busa akan wannan alkali da ya masa inkari, ya ce masa me mazhabarka? Fa idza huwa mayyitun, sai ga wannan alkali ya faɗi matacce. Sai ga wannan alkali ya faɗi matacce. To kun ji karamar wani shehi, shi kisa ita ce karamarsa. To ga wani shehin na biyu shi ma bari mu ji karamarsa. Tarada malakal maut wa hawwala al'asa insanan. Ga wani shehi shi kuma karamarsa shine wato tarada malakal maut. Allah subhanahu wa ta'ala ya turo da mala'ikan mutuwa don ya karɓi ran wani bawan Allah wanda kwanakinsa suka ƙare. To da mala'ikan mutuwa ya zo zai karɓi ran wannan bawan Allah, sai shi shehin ya kori wannan mala'ikan mutuwa da ya zo karɓar rai. Wannan na ɗaya kenan, karamarsa ta ɗaya kenan. Sannan karamarsa ta biyu kuma yana da wata sanda, yana riƙe da sandar, in ya jefa ta sai sandar sai ta juye sai ta zama mutum. Yana da sanda wacce in ya jefa ta za ta juye ta zama ɗan adam. Sannan sai ya kira wannan ɗan adam wanda da sanda ne, sanda ne aka ce ya zama mutum sai ya zama mutum. Sai shehin ya kira shi ya ce masa to je ka biya mun buƙata iri kaza. Sai wannan ɗan adam da shehi ya halicce shi daga sanda sai ya tashi ya je ya biya wannan buƙata. To ‘yan uwa musulmi, shi ma bari mu karanto wannan ku ji abin da suka faɗa mu fassara, dan ya zamana babu wani ƙage babu ƙarya cikin duk abin da ake faɗa. Shi ma juz'i na 2 ne shafi na 136. Juz'i na 2 shafi na 136. Za ku ji yadda ake korar mala'ikan mutuwa idan ya zo karɓar ran wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya turo shi kwanansa ya ƙare. Ya ce wa minhum, ya ce daga cikin shehunnai, in ji ash-Sha'rani kenan, Abdul Wahhab ash-Sha'rani. Ya ce daga cikin shehunnai Ash-Sheikh Muhammad Ash-Sharbini, akwai wani shehi sunansa Ash-Sheikh Muhammad Ash-Sharbini. To wannan Sharbini shi kuma ya ce Shaykhu Ta'ifatul Fuqara bisharqiyya wa kana min arbabil ahwal wal mukashafat wa kana radiyallahu anhu yatakallamu ala sa'iri aqtaril ardi ka'annahu tarabba fiha wa ra'aytuhu marratan wa huwa labisun bashtan min lifin wa amamatuhu lif. To duk wannan ni ba shi ya dame ni ba, bari ku ji karamar tasa. Yace walamma da'ufa waladuhu Ahmad. To shi wannan shehin da ake kira da suna Muhammad Sharbini yana da ɗansa, sunan ɗan nasa Ahmad. Yace lokacin da ɗan nasa ya yi rashin lafiya mai tsanani wa ashrafa alal mauti, ɗan nasa ya kusa mutuwa saboda tsananin rashin lafiya.
Wa hadara Azra'il liqabdi ruhihi, sai mala'ikan mutuwa Azra'il ya zo zai karɓi ran shi wannan ɗanasa. Faqala lahu shaykh, sai shi wannan shehi mai suna Muhammadin Sharbini sai ya ce masa, irji ila rabbika faraji'hu fa innal amra nusikha. Wai sai shehin ya kori mala'ikan mutuwa ya ce masa, irji ila rabbika, ya ce masa ka koma wajen Ubangijinka, faraji'uhu, ka je ku tattauna da Allah, ka je ku tattauna da Allah, ka gaya masa innal amra qad nusikha, an goge wannan maganar, wannan zance da ake yi na cewa wannan yaro zai mutu Ahmad, ka je ka gaya wa Allah cewa wannan magana ta tashi. Faraja Azra'ilu, sai mala'ikan mutuwa, wai sunansa Azra'ilu, kuma ƙarya ne, babu wani mala'ikan mutuwa sunansa Azra'ilu, malakul mauti haka Allah subhanahu wata'ala ya kira mala'ikan mutuwa. To mu je, ya ce Azra'ilu, ya ce faraja Azra'ilu wa shufiya Ahmad, sai shehin ya kori mala'ikan mutuwa ya ce masa ya koma ya je ya gaya wa Allah cewa an fasa wannan mutuwar. Wa shufiya Ahmad min tilka da'fa wa asha ba'da 30 aman. Kuna ji? Sai shi wannan yaro ya samu lafiya kuma ya yi shekara 30 bayan kwanakinsa fa sun ƙare. Allah ya turo da mala'ika cewa a karɓi ransa, amma sai shehin ya kori mala'ikan mutuwa ya ce masa ya je ya gaya wa Allah cewa wannan magana ta tashi, babu zancen mutuwar shi wannan Ahmad a wannan rana da mala'ikan mutuwa ya zo. Da haka mala'ikan mutuwa ya koma ya je ya gaya wa Allah, wannan yaro sai da ya sake yin shekara 30 yana raye. To kun ji karama ta farko kenan, ta shi wannan Sharbini kenan. Ya ce wa kana radiyallahu anhu ya ƙulu lil asa allati kanat ma'ahu kuni insanan. To ga wata karamar kuma. Ya kasance yana ce da sandan da yake hannunsa, shi shehin yana riƙe da sanda a hannunsa, sai ya ce da sandan kuni insanan, ki zama mutum ko zama mutum, ya ce wa sandan, sai fatakunu insanan, sai sandan ya zama mutum. Fayursiluhu taqdi alhawa'ij thumma ta'udu kama kanat wa karamatuhu kasiratun. Yace za a aiki wannan sanda a ce masa ka je ka biya buƙata kaza, ka je ka biya buƙata kaza. Yace wannan shehi yana da karamomi masu yawan gaske. Daga ciki kun ga sandansa ma yana jefar da ita akan ƙasa sai ta zama ɗan adam. Sannan a aiki wannan ɗan adam ya je ya biya bukatun da ake so ya biya. To, ‘yan uwa musulmi, zan dai ci gaba da karanto muku karamomin nan kafin in shiga cikin waccan magana ta Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah. To, ga wani shehi shi kuma wanda muka karanto jiya ko shekaran jiya, shehin nan da ya zo ranar Juma'a ya hau kan mimbari aka ce ya yi huɗu ba tunda dai ya kawo musu ziyara ranar Juma'a, sai suka ce masa to madalla da zuwanka Maulana, yau kai za ka yi mana huɗuba a matsayinka na baƙo da ka zo mana ranar Juma'a, sai ka tashi kai mana huɗuba. To da shehin ya tashi ya hau kan mimbari ya bismillah ya yi godiya ga Allah ya salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ya ce wa ashhadu an la ilaha lakum illa iblisa alaihi salam. Sai ya ce na shaida cewa ba ku da abun bautawa bisa ga gaskiya da cancanta sai Iblis. Iblis shine Ubangijinku bisa ga gaskiya da cancanta. A shafi na 107 juz'i na 2. Bari mu karanto dai larabcin, haka za mu yi ta haƙuri. In muka gama karanta waɗannan karamomi sai mu koma ku ji ƙa'idojin da malamai suka gindaya game da abin da ake kira karamatul auliya. Ya ce wa akhbarani a Sheikh Abul Fadl As-Sarasi annahu ja'ahum yawmal jumu'a, cewa shi wannan shehin ya zo musu ranar Juma'a, fasaluhu al-khutba, sai suka ce ya huɗuba, fa qala bismillah, sai ya ce to bismillah, fa tala al-minbar, sai ya hau kan minbari, fa hamadallaha, sai yayi wa Allah godiya, wa asna alaihi, ya yaba Allah subhanahu wa ta'ala. To muje, wa majjadahu, ya girmama Allah, summa qala, sai ya ce wa ashhadu an la ilaha lakum illa iblis alaihi salatu wassalam, alaihi salatu wassalam. Yace ina shaida ba ku da abun bautawa da gaskiya da cancanta sai iblis. Fa qala nasu kafara, sai mutane suka ce ya kafurta. Fa salla saifa wa nazala fa haraba nasu kulluhum min aljami. Sai kawai ya zare takobinsa ya sauko daga kan mimbari, sai mutane baki ɗaya suka fashe daga masallacin suka gudu. To ba za ka gudu ba a masallaci ɗakin Allah, An zare ma takobi, to kaga ina zaka samu aminci? Ina fata muna fahimta. To ga wani shehi shi kuma a juz'i na 2 shafi na 140, shi kuma karamarsa guda ɗaya ce, shine yana cewa wato azumin nasara ingantacce ne kuma azumin musulmi bai da inganci. Shi wannan karamarsa kenan. Yace siyamun nasara sahihun wa siyamul muslimina batil. Shi wannan ita ce karamarsa. Yace azumin musulmi ɓatacce ne, azumin nasara ingantacce ne azuminsu. Wannan magana tana cikin juz'i na 2 shafi na 140 daidai. Wayar mil mu'adhdhin idza kabbara, kuma in ya ga mai kiran sallah, in ya ga ladan yana kiran sallah sai ya ɗau abun jifa yana jifansa. Duk inda ya ga ladan yana kiran sallah sai ya ɗau abun jifa. Za ku yi mamakin gaske. Shi yasa nake cewa wato mutanen nan suna da hankali da suka san wanda za su tunkara don su tattauna da shi. To ga karamominsa, ya ce ya ƙulu ana indi man yasumu haqiqatan illa man la ya'kulu al-lahma ad-da'ni ayyam as-siyam kan nasara, wa amma al-muslimuna alladhina ya'kuluna al-lahma ad-da'ni wad-dajaj ayyam as-sawm فصومهم عندي باطل. وكان رضي الله عنه يقول لخادمه أوصيك ألا تفعل الخير في هذا الزمان فينقلب عليك بالشر. Shi wannan shehin ga abin da yake cewa, yana cewa azumin nasara, azumin kirista ya ce ingantacce ne, azumin musulmi kuma ya ce ɓataccen azumi ne. Ya ƙulu yana cewa shine shehi mai suna Ibrahim ibn Usaifir, shine shehi mai lamba ta 26 a juz'i na 2. Ya ƙulu yana cewa ana ma indi man yasumu haqiqatan illa man la ya'kulu al-lahma ad-da'ni. Yace ni a wajena babu wanda yake azumi bisa ga haƙiƙa sai wanda baya cin naman rago ayyama saumi, a kwanakin azumi, kan nasara, kama yanda nasara suke yi. Wato azumin kirista shine kawai zaka daina cin nama. A wajen kirista mai azumi shine wanda baya cin nama. An ka daina cin nama to ko da zaka ci abin da zaka ci ka sha ruwa to kana azumi. Yace to ni wannan shine azumi ingantacce a wajena. Yace kan nasara wa ammal muslimuna, ya ce amma su musulmi alladhina ya'kuluna al-lahma ad-da'ni wad-dajaj ayyam as-sawm fa sawmuhum indi batil. Yace amma su musulmi da suke cin naman rago ko naman kaji a kwanakin azumi, ko da da daddare ne bayan an sha ruwa, inda ka ci naman rago ko ka ci naman kaji, ya ce to wannan baka da azumi, azumin ka ɓatacce ne. Da haka azumin kirista shine ingantacce, azumin musulmi kuma ɓatacce ne, in ji wannan shehin. To da haka kun ji ita wannan karama tasa. Sannan dai wannan shehin daga cikin karamominsa, wa kana yarmi almu'adhdhina idza kabbara, kuma in ya ga mai kiran sallah yana kiran sallah sai ya ɗau abun duka yana dukansa ko yana jifansa. Zai ɗau abun duka yana jifan mai kiran sallah. Yace wa kana yatashawwashu min qawli almu'adhdhin Allahu akbar fayarjumuhu wa yaqulu alayka ya kalb. In ya ga mai kiran sallah yana kiran sallah sai a ga hankalinsa ya tashi, ya firgita, ya gigice. Shi wannan shehin kenan cikin karamominsa. Ya tashawwash min qawlil mu'adhdhin Allahu akbar. Idan mai kiran sallah, idan ladan yana cewa Allahu akbar yana kiran sallah, to sai a ga ya fita daga hayyacinsa, hankalinsa ya tashi. Fayarjumuhu wa yaqulu alayka ya kalb, nahnu kafarna ya muslimin hatta tukabbir alaina. Sai ya ce wai mu arna ne zaka zo nan kare mana kabbara Allahu akbar. Sai ya ɗau abun jifa yana jifan mai kiran sallah. To kun ji shi wannan karamarsa. Waɗannan fa su ne shehunan da Ash-Sha'rani ya haɗa a nan, ya tattaro karamominsu ya rubuta cikin wannan littafi. Wa kana yarmi al-mu'adhdhina, yana zagin mai kiran sallah, yana jifansa da abun jifa. Idan ya ga mai kiran sallan yana kiran sallah yana cewa Allahu akbar. To kun ji wata karama. Sannan a daidai wannan da a daidai juz'i na biyun nan a shafi na 144 gaba kaɗan kenan na 144, shi kuma ga wani karamarsa kawai shine Bai taɓa yin wanka ba, baya wanka, yana wari, yana ɗoyi, yana ajiye mushe a inda yake. In ka je ba za ka iya zama inda yake ba saboda wari da ɗoyi da abubuwan da suke kusa da shi na ƙazanta. Sunansa wai As-Sayyid Barakat Al-Khayyat, tela ne kuma, radiyallahu anhu, Allah ƙara masa yadda. Yace wa kana yukhayyitu al-madrubat al-musammina, wa kana radiyallahu anhu yaqulu liman yukhayyit lahu hati ma'aka futa wa illa yattasiku qumashuka min thiyabi. In ka kawo masa ɗinki sai ya ce maka to ka kawo zanin da zan shimfiɗa akan cinyata don in ɗinka maka tufafinka, amma ba haka ba na riƙe rigarka na ɗora ta kan rigata, to zaka tadda wannan sabon yadin naka yayi dukun-dukun, ya zama yana wari yana ɗoyi saboda jikina da yake wari. Yace wa kana dukkanuhu muntinan, yana da shagon da yake ɗinki, shagon yana ɗoyi yana wari, ƙaziran, yana cike da ƙazanta, li anna kulla kalbin wajadahu mayyitan aw qata aw kharufan ya'ti bihi fayada'uhu dakhil ad-dukkan. Duk lokacin da ya samu mushen rago ko mushen kare ko mushen tsuntsu, sai ya ɗauko sai ya jefa a wannan shagon nasa na ɗinki. Fakana la yastati'u ahadun an yajlisa indahu. Ai dole. Fakana la yastati'u ahadun an yajlisa indahu, babu wanda yake iya zama a wajen shi wannan shehin. Wa kana sayyidi Sheikh Nuruddin al-Mursifi radiyallahu anhu wa ghayruhu yursiluna lahu al-hamlat fayad'una lahu al-hajar ala hanutatin, zuwa dai ƙarshe kawai. To kun ji dai shi wannan karamarsa, yana nemo mushen rago da mushen kare da mushen tsuntsu, baya wanka, yana ɗoyi, yana wari. Wannan shine shehi mai lamba ta 40 daidai a juz'i na biyu. Shehi mai lamba ta 40 daidai a juz'i na biyu shine wato Barakat al-Khayyat. Shi wannan Barakat ɗin ga karamarsa shine baya wanka, kuma ba wanda yake iya zama kusa da shi saboda warin mushe da yake tarawa a shagonsa. Da Allah wannan shehi ne ko mahaukaci? Da Allah wannan shehi ne ko mahaukaci? Kun ga wannan dawanau ya kamata a yi da shi, ba wai a tsaya ana tambayarsa me ya faru ba. Yake cewa daga cikin karamomin waɗannan shehunnai nasu akwai wanda shi karamarsa shine la yusalli ma'al jama'a. Shi ba a taɓa ganinsa ya fita masallaci ya yi sallah da mutane ba. A juz'i na biyu a shafi na 136, karamarsa shine la yusalli ma'al jama'a, baya sallah tare da mutane, ba a taɓa ganinsa a masallaci yana sallar jama'a ba. Ina fata muna fahimta. To wannan ita ce karamar shi wannan shehi, baya sallah tare da jama'a, ba a taɓa ganinsa a masallaci ba. Yake cewa wa kana yaqbidu min al-hawa kulla shay'in yahtaju ilayhi lil bayt wa ghayrihi wa yu'tihi lahu. Wa akhbara bi dukhuli Usman as-Sultan Salim qabla dukhulihi bi sanatayn. Yace wa kana radiyallahu anhu yaqulu lil asa allati kanat ma'ahu kuni insanan fatakunu insanan. Sai ya ce wa kana la yusalli ma'al jama'a. Kunji karamar tasa. Wa kana la yusalli ma'al jama'a, ya kasance ba a taba ganin sa yana sallah tare da mutane ba, ba a taba ganin sa yana sallar jama'a ba. To wannan ita ce karamarsa. Yace wa yunkiruna alaihi li adami salatihi ma'al jama'a, suna masa inkari su ce ya baka sallah a masallaci, ba ma ganin ka a masallaci. Wa yaqulu, sai ya ce nahnu ma na'rif tariqan tuqarribu ila Allah illa ma daraja alaihi at-tabi'una. To tabi'ai ba sa sallar jama'a, tabi'ai ba sa sallar jama'a. Yace li adami, ya ce yunkiruna alaihi li adami salatihi ma al-jama'a, mutane su ne masa inkari domin baya sallar jama'a. Sai ya ce wa kana yaqulu, wa yana ba su amsa yana cewa nahnu ma arafna tariqan tuqarribu ila Allah ta'ala illa ma daraja alaihi sahabatu wat tabi'una. Wai ba mu san wata hanya tana kusantarwa zuwa ga Allah ba sai hanyar da sahabbai da tabi'ai suka kasance a kanta. To hanyar sahabbai da tabi'ai shine ba sa sallar jama'a.
Ba sa sallah a masallaci? To kun gani. To ga wani shi kuma karamarsa shine wai fitsarinsa in yayi daidai yake da nonon saniya. In yayi fitsarinsa kan labanil halib, kama yogurt yake fitsarinsa. Shi ma dai a juz'i na 2 a shafi na 140 ɗin nan da muka karanta. Wa kana bauluhu kan labanil halib, fitsarinsa ya kasance daidai da yogurt. Kama yogurt yake in yayi fitsari kama yogurt. Wa kana bauluhu kan labanil halib abyada, wa kana yaghlibu alayhi alhal fa yukhasimu zubaba wajhihi, wa kana yatashawwashu min qawli almu'adhdhin Allahu akbar. Shine dai wanda in yaji mai kiran sallah yana cewa Allahu akbar, sai a ga ya ruɗe ya fita daga hayyacinsa in yaji kiran sallah. Kun ga shedan kenan. Kun ga shedan ne manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya bamu labarin cewa shedan ya kasance in yaji kiran sallah adbara walahu durat. Shedan shine in yaji kiran sallah sai me? Sai ya gudu ya juya yana tusa dan kada ya ji kiran sallar, dan yayi wani abin nan walghaw fihi, to sai ya rasa abin da zai lagawo sai ya dinga tusa dan kada ya ji kiran sallar. To wannan shine shedan. To haka ma wannan shehi nasu. To dan haka ƴan uwa musulmi, waɗannan su ne karamatul auliya a wajen su waɗannan sufaye. Wannan ita ce aƙidar su, kuma wannan shine abin da suka tattara suka rubuto a matsayin karamatul auliya, karamomin waliyai. Kana ji? Tsaye da shi, bari mu abin nan. Tsaye da karatun bari.